Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala kuma jagororinsu, Malam Musa Lukuwa, ya sha zagi a kafafen sada zumunta na zamani.
Wannan la'anannen tsohon, Allah ka tsine masa, Allah ka hana shi shiga aljanna albarkacin iyayen manzon Allah.
Me yasa 'yan Izala tsinannu ne?
Shin wannan tsoho ba ƙaramin tsinannen tsoho ba ne, ba dattijo ba ne, tsoho ne.
Da Allah ku kalli wannan wawan tsohon.
Ya sha ashariya, ya kuma sha kushe, inda ya ɗauko wannan ƙadiyyar ta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai lokacin da musulman duniya suke ƙoƙarin shiga cikin watan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin farin ciki, inda ya ɗauko ƙadiyyar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma makomarsu, inda ya ƙara bayyana wannan makomar da 'yan Izala suke ta kiran cewa dole sai an yarda cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna nan, inda ya fito ya gaya wa duniya cewa duk da cewa su fa 'yan ɗariƙa ɗin ba sa jin daɗi in aka faɗi wannan magana, su kuma wannan magana kamar ruwa ce a wajensu, inda ya ƙara bayyana wannan maganar. Sai dai tun daga ɓangaren matasa, malamai da kuma ɓangaren masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maza da mata, sun fito sun yi Allah wadarai, sun yi zage-zage, sun kuma nuna rashin jin daɗinsu ga wannan bidiyo da wannan malami ya yi.
Fito da da'awa ne yana so ya raba mutane da Annabi Muhammadu. Ya ce duk wanda ya je wajen shugaba Muhammadu ya asarar kuɗinsa, saboda tsinanne ne, jinin ɗan salula, baya so a ziyarci shugaba, baya so a je inda shugaba yake. Ya ce idan ka je Saudiya ka ziyarci masallaci, ka ziyarci Ka'aba, amma kar ka je wajen shugaba, kada ma kai hanyar Madina, saboda tsinanne ne shi. Allah da ya tsine maka albarka. Da Allah a yi min sharing wannan tsohon ɗan kwangila ne, ya karɓo kwangila ne ya raba al'umma da shugaba. Da Allah a yi min sharing ɗin wannan bidiyon, masoya Annabi, sosai ya je kunnen wannan tsohon najadin mara amfani, shege, bai da rabo, maƙiyin shugaba ne. Wai tun a duniya yake cewa ka aje gun manzon Allah. Na jima ban yi raddi ba sai yau, sai wannan la'anannen tsohon gashi can kuma.
Ya tsine wa 'yan Izala. Wallahi Izala masifa ce, Izala bala'i ce, wallahi Lakurawa ne, tsinannu matsiyata. Kuma yanzu wai wa'inda suke gaban wannan malamin, wannan jahilin malamin mai gemun banza, wai kuma wai sai su yadda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i ne? Ilimi ya zama masifa. Wa'innan tsinannan 'yan Izalan, Wahabiyawa, Lakurawa, duk su suke kawo wannan bala'e bala'e. Yanzu abu har ya koma kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani irin masifa ne? Allah ya yi mana maganin ku, Ubangiji Allah ya yi mana maganin ku, Allah ya sako muku mutuwar wulaƙanci, ku tozarta, ya wulaƙanta ku wulaƙancin da ba a taɓa yi ma wani ɗan adam.
Allah ya isa, Allah ya isa. Muna faɗa, duk wanda bai girmama iyayen manzan Allah ba, dattijan nan wanda arzikinsu duniya ta karɓa, duk wanda bai girmama su ba, wallahi ba za mu girmama shi ba. Ba yadda za a yi wani ɗan iska mutum tsohon banza, tunda dama ba dattijo ba ne, ya tara wata ciyawa ya fito yana gaya na Amina wannan magana. Allah ya isa, Allah ya tsira, Allah ya lalata bayansa, matsiyata. Kuma mu mun faɗa ko a waƙi a baya da kaga mutane sun taru an haɗa kan kare da doki da alade da jaki, an ce wai a yi mata don a cutar da wani bawan Allah wanda shi suke tsoro, shi ya hana su sakat, dukkan su matattunsu da rayayyunsu, shi ya hana su sakat. Malam Abdul Jabbaru suka kada ma kutun gwila tunda aka ce ni a gayan a ce ya zagi manzo Allah ko ya gaya Annabi magana, wallahi ƙarya ne, saboda mun san ba mai kare shi, kare suke tsoro, ba mai kare wannan janibin kamar sa. Sai suka shirya mata tugu. Mun da tarihin cewa ran da sanda manzo Allah ya shigo Madina, jama'a suka taso suka ce yake yin addu'a, Allahumma barikana fi shamlina fi yamalina. Sai wani ya zo ya ce wa fi najaduna. Sai manzo Allah ya ɗauke kai haka ya kawo su uku. Manzo Allah bai wa najada addu'a ba. Sai ya ce a nan kawan shedan zai tashi, kawan shedan zai tashi. To shine kakan wayannan wanda suke zagin iyayen Annabi, wanda suke zuwa da rubabbun hadisai suna faɗa mana. Sun manta a garin nan an yi wani malami nasu mai nauyin ƙirji, mai tsida, wanda ya taso yana jan samari, amma me ya hana shi ya ɗora alƙalami akan fefa? Ba a gane malami sai ta rubutu, ba a gane jahili sai ta rubutu.
Duk abin da kake da ka ɗora alƙalami za a gane jahili ne kai. To Malam Jabbar shi ya hana shi ya ɗora alƙalami akan takarda, da ya hana shi ya ɗora alƙalamin, su sun sani Abdul Jabbar tun yana ƙarami shekara 40 da wani abu ya yi wani littafi Saifin Jabbar, ka je ka duba gani, sai da duniya ta yi tarjama aka riga cewa ma ba shi ya ba, babansa ne, amma suka kala masa shari akan yana kare 'ya'yan gidan manzo Allah, yana kare iyayen manzo Allah, suka ce masa ya gaya annabi magana, aka kulle shi. To Allah ya fito da kuturkumin zaki Abdul Jabbaru, to dan wayannan mutsiyatan masu rena iyayen annabi ya fito ya fata fata da su.
Wannan la'anannen tsohon, Allah ka tsine masa, Allah ka hana shi shiga aljanna albarkacin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dan iskan mutumin da ke cewa iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su shiga aljanna ba, wa iyazu billah. Allah ka tsine masa da shi da dukkanin masu irin tunani irin nasa, Allah ka haramta musu shiga aljanna dan albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan iska, makiya Allah, makiya annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴan iskan mutane, Allah ya tsine muku. Kullum maganan ku kenan. Iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ga ya wanke su, ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Ba za mu azabtar da kowa ba face mun turo musu annabawa. Mu tambaye ku wani annaba aka turo musu. In har dai karuwa za ta ɗauki ruwa ta shayar da kare, Allah ya ce mata ta zama 'yan aljanna, to ita sai da tuna Aminatu, Allah ya ƙara mata yadda, ita ta ɗauki cikin rahmatan lil alamin ra'ufur rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba masahabbai 10 aljanna kyauta, ya ba mu 100 kyauta, a ce iyayensa ya gaza ba su aljanna? To babu wanda ya kai iyayen annabi daraja. Iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi iyayen kowa a martaba, a daraja, a kima, a kuma alkhairi. Sun fi iyayen uban kowa. Iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa, iyayen kowa daraja. Su ummul anbiya ne wal muslim. In dai mata annabi sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minin ne, to iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummul anbiya ce, domin su iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin annabawa. In dai har dai mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam Aminatu, ku ji suna mai daraja irin nata Aminatu, amma la'anannan tsohon nan dan iska shege mai fuska kamar na dukunu alade, ka zo kana magana akan iyayen annabi. Wallahi kullum gan na ɓaci in muka ji ana taɓa darajar iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka taɓa darajar iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba uban da za mu ɗaga mu kafa.
Wannan kuwa na daga cikin abubuwan da suke tayar da hankali kuma suke hana zaman lafiya, musamman a Najeriya, inda wasu daga cikin 'yan izala suke fitowa suke kai hari zuwa ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a daidai lokacin da 'yan ɗariƙa su kuma suke ƙoƙarin su ga an girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da fatan dai za a dinga kiyaye harshe domin dai a zauna lafiya.